Abun kamar da wasa kuma sai na ga yayi nisa. Ashe kafin ta zo ma abun yana can har gidansu. Sai bayan na je, mahaifinta sai ke bani labarin abun. Abun da ya sa na ƙara riƙe ta da ƙarfi kenan. Ya ce wato in baka labari, da ita Balaraba, mama na yake kiranta saboda a duk cikin yaransa ya fi santa. Ya ce mama na abun nata da duk sanda aka kawo fina-finai inda fim ɗinka ba ta kallo, za ta ringa zagi wannan ci ɗan daba, shi kaza, shi kashe mutane, cutar da mutane, ita da Allah a daina kawo wannan fim ɗin. Sai mahaifin nata yake cewa to kuma kika sayin da rana za ta faɗi? Sai ta ce me inda rana za ta faɗi? Sai aka fassara mata aka ce ko kuma ki dawo kina son sa ko kuma ya aure ki. Sai Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye wannan ɗan daba ɗan kaza. Shikenan ya wuce. Lokacin da Ukuba ya fito, da ya je musu can, sai aka ce mata ai mutumin naki yayi wani fim mai kyau kaza kaza kaza. Su ce ita ce musu ita ba za ta gani ba. To bayan sun gama gani, ta je ta dawo, sai ta ɗauka ta saka. Da ta sa sai ta rufe ƙofa, sai tana kalla, sai tana mai da gurin da ne duk inda ne aiki, sai ta dawo da shi tana rewinding tana kalla. Sai mahaifin nata da ya zo ya gani, sai ya kira 'yan uwan nata gaba ɗaya, ya ce ta ku zo ku gani. Suka leƙo suna ganin, sai aka yi mata dariya, sai kunya ta kama ta. To shikenan dai wannan abu kamar da wasa shine kawo har Allah ya yi kuma mata ta ce muka zo aka yi aure, sai kuma Allah ya yi nufin kuma ba za mu zauna a nan ba. Allah ya ji kanta da gafara. Sunana Shu'aibu Lawan, Shu'aibu Lawan Ahmad, wanda inkiya wadda duniya ta sani da shi shine Kumurci. Takaitaccen tarihi na inda aka haife ni, an haife ni a cikin Kano, cikin unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, Tarauni Local Government kenan. A nan cikin Gyaɗi-Gyaɗi akwai primary school nan na yi, daga nan na gama sai na tafi junior secondary school Sabuwar Ƙofa. Then daga Sabuwar Ƙofa kuma na dawo senior secondary school, Kano Teachers College, nan wajen Sabon Gari kenan. So na yi kandi 1991. So daga nan kuma sai na tsaya ban ci gaba da karatu ba. Sai daga bisani saboda yanayi na rayuwa, then kuma sai na dawo na yi joining higher institution, Kano State Polytechnic, School of Technology kenan. So profession ina shine art and design. Eh to, wato asali dai akwai ina tare da akwai abokai wanda muke tare da su. Akwai Hafizu Bello, akwai Ali Nuhu, akwai Rabiu HRB. Kusan duka muna zama muna unguwa ɗaya da ni da Hafizu Bello da Ali Nuhu, muna zama unguwa ɗaya kuma majalisa ɗaya haka. Mu dama can mu irin makallata fim ne, Indian film haka. Dan mukan je ma mu siyo irin takaddunsu na tarihinsu wanda muna dubawa irin abun da yake faruwa a cikin industry nasu. Daga nan kamar da wasa Hafiz Bello yake cewa ai zai yi kyau da acting, sai nake ga kamar wasa ne, ni ina zan iya acting? Ya ce wallahi za ka iya acting. Na ce to ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin. So kamar da wasa sai ga Hafizu sai ya zo da labari cewa ai an yi casting ina za mu yi wani fim Dijangala, wanda zan fito a saurayin wata yarinya Dijangala, shi kuma Ali Nuhu zai fito a boss. Yanda muka fara kenan. Ni na fara ne a jarumi na soyayya, fim ɗin soyayya, ni da Dijangala, shi kuma Ali Nuhu shi ya fara da boss. To da muka zo muka yi wannan fim mun gama shi, daga baya kuma sai ɗan fina-finai suka fara fitowa, sai aka canja mun role. To canja mun role da aka yi, ni abun sai bani tsoro, sai aka ce wai zan fito a wai ɗan fashi. Ɗan fashi, na ce gaskiya ba zan yi ba, saboda ɗan fashi ba abu ne mai kyau ba. Tumin in fito ɓarawo ke, na ce gaskiya ba zai yi ba. Dan dai marigayi Tijjani Ibrahim darakta ya jawo ni gefe yake bani labari ai acting ne ba wai gaske ba ne. Har ya mun kwatance da wani fim na su Amitabh Bachchan da Dharmendra ana ce mai Sholay. Ya ce baka san Amjad Khan ba? Na ce ni ko na san Amjad Khan. Baka ga me yayi ba? Na ce na gani. Ya ce to wannan abun da ya burge duniya gaba ɗaya, kai ma idan kai haka zaka burge. Sai to yana faɗa haka kawai sai na je zan iya. To shine kawai sai gashi sai muka canja role. Sai ni na koma boss, Ali Nuhu ya koma actor. Shine muke tafiya har yanzu. Amma asali Hafizu shine sanadiyar shiga na industry. So da shi ya kawo min labarin abun, Kuma shi ce zan yi kyau da abu, kuma sai gashi ta kasance. Yawan fina-finan da na yi a masana'antar Kannywood gaskiya ba za su lissafu ba. Ka san mu mun irin farko mun fara yin abun kaman mu muka cusa kanmu ra'ayin yin abun, wanda da kanmu muke taimakawa junanmu mu zo mu yi, kuma ba wani abu ne wanda ake yin an yi shi muna da wani record nasa ba, a'a, kawai za mu yi ne a lokacin da ya tafi kawai an yi hai hai ya wuce sai wani. So aƙalla dai na san na yi fim ya kai zai doshi kaman 400, kaman 400, eh, 400 ko 300 da wani abu, Hausa films kenan. Eto gaskiya a cikin wayannan fina-finai da na yi wancan lokaci da ba zan manta da shi fim ɗin ba na farko wanda na fara da shi, wanda ake kira Dijangala, wanda shine tun kafin ma mu waye kenan, kusan shine sila ban manta da shi ba. Sai na zo na yi Ukuba, wanda Ukuba a shi na samo sunan Kumurci. Daga nan sai na zo na yi Katanga. So bayan nan kuma sai yanzu kuma nake yin fim ɗin da ya doke kusan kowanne, dan gaskiya ban taɓa yin fim mai role ma irin wannan fim ɗin ba, role ɗin da aka bani. Kuma ban taɓa ma yin fim da na samu alheri a cikinsa ba kamar kuɗin da aka biya ni. Dan gaskiya an biya ni kuɗi da yawa a cikin shi wannan fim da nake na yanzu, wato Ɗan Jarida kenan. Eh, gaskiya shi dama abu ne na al'ajabi ai. So farkon industry da muka taso a wancan lokacin na samu sunan Kumurci kenan. Sai ga Balaraba ta shigo industry. Farko haɗuwar mu da ita na farko, na zo wani guri ana ce masa nan El Junior. Sunan na zo na same ta, ni dai na ga tana ta kallo na, to dama already ta san da ni, ni ne ban san da ita ba. To ni kuma sai na ɗan kiyaye ma saboda kada ta ce mini irin ko na matsa mata da kallo ko haka dai da sauransu. Amma na ga duk abin da nake yi, na ga hankalinta yana kaina. Haka dai muka gama abin da za mu yi muka fito. A lokacin na tare da abokaina, akwai Ƙazaza, akwai Damusa, akwai Sinana, ni kuma na huɗunsu. So bayan mun fito sai ma nake gaya musu, to ni ba na ga wannan yarinya tana ta kallo na. Sai shi Sinana yake cewa, to ai ka san tunda da mu jarumai da dama dole ne haka. Nace eh, kuma haka ne. Shikenan muka shiga harkokinmu. To wayan wajen sati da yin wannan sai muka zo za mu yi wani fim, kuma an kirawo mu za mu zo mu kashe wani a cikin fim ɗin, don dama aikin mu kenan. Yarinyar nan sai ta sake zuwa. To lokacin ta zo akwai Sani Mai Iska wanda shi ya kawo ta a motarsa. Da ta zo sai ta nuna tana so za ta yi hoto da ni. Sai na ce mata a'a, ba a yin haka saboda bai kamata kuna tare da abokina kuma ki zo, saboda zai iya jin haushi. Sai take cewa a'a, ai ba wani abu ne, kawai ya kawo ta ne ma, ta ce ya kawo ta ne saboda fim ɗin akwai ni a ciki, ta zo ta kalla. To sai na ji wannan abun, jin wannan abun gaskiya ya mun daɗi. Shikenan muka yi hoto da ita, ta koma, muka yi sin ɗin tana gani. Bayan mun gama sai ta dawo, wasu take ce mini, amma kai kamar ninka guda biyu ne. Na ce kamar ya? Ta ce gashi mun hira da kai haka lafiya lau, amma da za ka yi wannan abun kuma sai na ka koma abun tsoro. Sai na ce ya haka, ai sana'a kenan, ba kuma ba ne, kawai neman tuwo ne yasa muka zama haka. Shikenan muka yi dariya muka tafi. Na manta da abun ma. Bayan wajen wani sati biyu uku hoton na ya fito, tana ta nema na da shi. To shine sai muka haɗu, sai take bani wannan hoton, ta ce ai tunda ya fito take nema na. Na ce eh. To daga baya akwai Aisha Sima ɗan Kano kenan, Allah ya ji kanta. Sai ta zo min da labarin cewar yarinyar nan fa da kuka yi hoto kaji kaji kaji. Sai na ce mata kai, na ce gaskiya ni wannan al'amarin ban yadda da ke ba, na dai ji ki ne kawai. So da tunani na gaskiya ni ban da abin da wannan yarinyar za ta so ni. To haka dai sun fi ƙarfi na da abokan na suka nuna mini ai ba haka ba ne, mutum ba zai zo yana son ka kace ba haka ba. Ni dai na yarda, amma dai a zuciyata na san kawai ba haka ba ne, saboda ina auna matsayina a wannan lokacin da kuma ita yanda na ganta gaskiya. Sai ban yarda ba, kawai ina tunanin kamar dai ko wani abu ne dai haka na wani biyan bukatan ta, haka dai haka dai haka dai, abun kamar da wasa, kuma sai na ga yayi nisa. Ashe kafin ta zo ma abun yana can har gidansu. Sai bayan na je mahaifinta sai ke bani labarin abun, abun da ya sa na ƙara riƙe ta da ƙarfi kenan. Ya ce wato in baka labari, da ita Balaraba mama na yake kiranta saboda a duk cikin yaransa ya fi santa. Ya ce mama na abun nata da duk sanda aka kawo fina-finai inda fim ɗinka ba ta kallo, Za ta ringa zagi wannan shi ɗan daba, shi kaza, shi kashe mutane, cutar da mutane, ita da Allah a daina kawo wannan fim ɗin. Sai mahaifin nata yake cewa, to kuma kika sayin da rana za ta faɗi? Sai ta ce, me inda rana za ta faɗi? Sai aka fassara mata, aka ce ko kuma ki dawo kina son sa, ko kuma ya aure ki. Sai Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, wannan ɗan daba ɗan kaza. Shikenan ya wuce. Ka jaruman suna da yawa gaskiya. Eh, amma ana jin daɗin aiki da abokina Ali Nuhu, ina jin daɗin aiki da Sani Danja, ina jin daɗin aiki da Abba Almustapha, ga Momo. Don kowanne muka zauna muna abun nan, za ga kamar uwa ɗaya ce ta haife mu, musamman idan mun zo mun saba in mun fara sana'ar. Saboda akwai wani abu da wani jarumi, in jarumi ya kai jarumi, idan kana acting da shi, shi zai baka, shi ne ma zai ɗora ka akan abun da kamar yanzu, kamar zan yi acting da jarumi ta kai ga ko zan yi mai rashin mutunci ko zan kashe shi a labarin, sai ka ga shi ma yana taimaka min inda zan samu jin daɗin abun da tafi da abun yanda yake so. So shi yasa nake jin daɗin aiki da waɗannan jarumai haka. Burina, burikan na suna da yawa. Eh, ni burina yanzu ga na zama shugaba wanda na ƙasa ma gaba ɗaya, saboda irin abubuwan da na ɗan kalla a rayuwa da irin 'yan ƙasashe da na je wanda ba su kai sun kawo ba, amma ga irin yadda suke tafi da rayuwarsu. Amma mu yanzu Najeriya kuma sai ka gashi muna da arzikin komai, gashi Allah ya albarkace mu da mutane da jama'a, ga kuma komai muna da shi, amma irin yadda muke tafi da rayuwar tamu sai ga abin tsoro. Eh, na yi producing fina-finai can daga baya. Da na yi wani kamfani ana ce masa Friend Studio, wanda ni da wani Alolo, wanda shi ma yanzu ya zama darakta. To da kamfanin mu tare, ni nake da kamfanin muka yi, har yanzu kamfani yana nan. Na yi producing fina-finai sun kai guda kamar 10 haka. To ana cikin wannan karnin ne kuma shine industry ta zama haka, kuma yanayin namu sai ko da ke ba yanayin mu ba kaɗai, duk wata harka a Najeriya yanzu ta taɓu tana tafiya ne haka haka haka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.